Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A bangon yamma bisa wani zagayayyen tudu mai hawa 12, aka girke wata ƙasaitacciyar karagar mulki da aka sana'anta ta da yaƙutu da aka yi mata feshi da koren lu'ulu'u. Wani shirgegen mutum ne zaune ya hakimce, sanye yake cikin ƙayatattun tufafi na alfarma. Kanshi yana ɗauke da wani kambun mulki da ya ƙara wa fuskar shi kwarjini. Ba wani ba ne wannan mutum ba face Sarki Barzum. A gefe guda 'yan majalisa ne na zaune bisa kilishi mai taushi, kawunansu a sunkuye tamkar masu neman gafara. Jama'ar sun yi wa fadar tsinke, kuma duk shiru ya wanzu tamkar mutuwa ta kawo ziyara. Daga can sai Sarki Barzum ya kashe shirun da ya wanzu ta hanyar zura hannun shi a cikin aljihun rigar shi. Ya ɗauko wani madubin tsafi da girman shi bai wuce tafin hannu ba. Ya buɗe bakin shi ya karanto waɗansu da lazuman tsafi da shi ne kaɗai ya san me yake furtawa. Yana gama rufe bakin shi sai ga dukkanin abin da ya wakana tsakanin jaruma Zulaihat da shugaban 'yan fashi Ausur da yaran shi ya bayyana a kan madubin tun daga farko har ƙarshe. Ko daga nan wani al'amari sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu wanda ya ɗimauta dukkan al'ummar da ke fadar. Kowanne ya sha jinin jikin shi domin sun san cewa duk sa'ad da ya wannan kururuwa ba alheri ne zai biyo baya ba. Tsawon daƙiƙa 10 ana cikin wannan hali sai daga bisani ne ya tsoke bakinsa tamkar an aiko mashi da wasiƙar ajali. Ya buɗi baki cikin wata irin kakkausar murya mai kama da kukan jaki yana mai cewa, "Hakika jaruma Zulaiha ta tafka babban kuskuren da zuciyarta ta yaudare ta cewa za ta yi karo da ni har ta samu nasarar ceton 'yar uwarta Luzaiba a hannuna. Na rantse da halarar tsafina sai na yi mata kisan gilla mai muni." Ko da faɗin hakan sai ya mayar da madubin tsafin zuwa aljihun shi. Sannan ya ɗaga hannun shi yana mai yi wa wani barde inkiya. Ya taho gare shi ya zube ƙasa cikin ladabi ya kwashi gaisuwa. Sarki ya dube shi da jajen idanun shi tamkar garwashi ya ce, "Ya kai dirkar birni na sarkin yaƙi Bazzaru Ibn Sayyaran, kai sani cewa na kira ka ne domin na shaida maka cewa nan da zuwa mako ɗaya akwai yaƙi da ya tunkaro mu wanda ba a taɓa yin tamkar shi ba. Domin a wannan karon tare da ‘yar uwar gidana Luzera za mu jagoranci yaƙin. Saboda haka ina son dakarunka su kasance cikin shiri ko ta kwana da tanadin makamin yaƙi, kuma a sake tsananta horo ga zakunan sihiri da ke cikin kurkukun kogon annoba." Ko da ji wannan batu daga bakin sarki, sai sarkin yaƙi Bazzaru ya ne ce, "An gama ya shugabana, bin umarninka shine ibadata." Yana gama faɗin hakan sai miƙe tsaye ya nufi wata ƙofa a fadar. Take dakarun masu gadin suka mara masa baya. Bayan Sarki Barzum ya kammala yi wa sarkin yaƙi wannan umarni, sai wani badakare ya ɗauko wani zunguroren ƙaho da ke rataye a gadon bayan shi ya kafa a baki ya busa da ƙarfi. Ko da jin sautin busar sai baki ɗayan jama'ar fadar suka miƙe tsaye zumbur, tamkar waɗanda suka ji busar mutuwa. Bisa al'ada duk sa'ad da aka busa wannan ƙaho sarki zai koma gidan sarauta an kammala zaman fada ne. Cikin takama gami da bakar izza Sarki Barzum ya miƙe tsaye daga kan karagar shi ya tako matakalar fadar ya sauko ƙasa ya durfafe wata ƙofa ta musamman da za ta sada shi zuwa cikin gidan sarauta. Cikin hanzari dakarun rakiya gami da fadawa suka rufa mashi baya. Sai da suka kule zuwa cikin ƙofar sannan fadar ta watse kowa ya kama gaban shi. Gaba ɗaya jama'ar birnin ba su jin daɗin mulkin Sarki Barzum domin hatta 'yan majalisa baya ɗagawa ƙafa. Sautari sukan yi sunƙurin kawar da shi ya citira. Ƙwace, fyaɗe da zalunci ya zamo tamkar Kurɓar ruwan sha a wajen Sarki Barzum. Laifi kaɗan mutum zai aikata, amma sai ya yanke mashi hukuncin aikin bauta a gidan kasu. Bisa wannan baƙin zalunci ya sanya sarakunan nahiyar yi wa kurkukun laƙabi da kogon annoba. Domin masu hasashe sun tabbatar da cewar tun da aka fara kurkukun Darul Yusuf na Sarki Sala da zamanin shi shuɗe a can baya, ba a taɓa yin tamkar kurkukun kogon annoba ba. Sarki Barzum da tawagar shi suka ci gaba da tafiya a cikin ƙasaitaccen gidan sarautar. Suna ƙetare barori, baradai, gami da bayi. Duk inda suka gifta sai dai kaga hadimai na zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Haka dai suka ci gaba da kasancewa har suka iso wani ɓangare da ya fi ko'ina tsaruwa da ƙawatuwa a gidan sarautar. Babban abin da ya ƙara fito da kyawun ɓangaren shine waɗansu ƙayatattun koren shuke-shuke. Kai tsaye Sarki Barzum ya kunna kai ciki, dakarun shi suka ja suka tsaya a ƙofa. Ko da shigar shi sai ya tarar da hadimai da kuyangi suna kai komo suna hidima. Gaba ɗaya turakar shimfiɗe take da waɗansu irin kilisai masu taushi. A gefe guda Gimbiya Luzaiba na kishingiɗe bisa wata ƙasaitacciyar kujera, sanye da tufafi shara-shara irin na hamshakin sarakai. Kuyangi na yi mata fifita da waɗansu irin mahutai da aka yi masu ado da gashin ɗawisu, wasu kuma na shayar da ita tataccen ruwan inabi. Sada kuyangin suka yi arba da sarki sai suka rusuna gare shi suka miƙe tsaye suka fice daga cikin turakar. Kawai sai Gimbiya Luzaiba ta miƙe tsaye ta durfafi inda sarki yake, tana rangwaɗa fuskar ta cike da annuri. Ta tare shi suna haɗuwa suka rungume juna. Sun ɗauki tsawon lokaci a cikin wannan hali, sannan daga bisani Luzaiba ta janye jikinta daga na sarki suka fuskanci juna. Sannan ta ja hannun shi har zuwa bisa kan ƙasaitacciyar kujera suka zauna tare. Luzaiba ta dube shi cikin alamun matuƙar damuwa ta ce, "Ya abin alfahari na, shin ina dalilin wannan fushi naka?" Ko da ji wannan tambaya sai Barzum ya saki guntun murmushi a gare ta mai kama da yaƙi da ya ƙara tona asirin munin fuskar shi. Sannan ya yi gyaran murya ya dube ta ce, "Ya muradin ruhina, ki sani cewa ba komai ne ya ɓata min rai ba, sai domin a ɗazu ina zaune a fada ina gudanar da bincike. Kwatsam sai na gano cewa ‘yar uwarki Zulaihat ta tunkaro gare mu domin ta yaƙe ni ta ƙwace ki daga gare ni. Wani abu da ya fi min takaici, hanyarta ta zuwa nan ta kashe min babban yaro a ɓangaren fashi da makami, wato Sadauki Asur, kuma ta musulantar daga baki ɗayan jama'ar birnin Madinatul Dinar." Kura wannan batu daga bakin Sarki Barzum, sai Luzaiba ta takarkare ta bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bawa Barzum mamaki kenan, ya ƙura mata idanu. Lokaci guda ta turɓuna fuska sannan ta ce, "Haba ya uban ‘'ya'yana, ai bai kamata a ce ka yi fargaba ba domin yin gaba da gaba da ‘'yar uwata Zulaihat ba. Kai fa gwarzo mayaƙi ne kuma gawurtaccen sarki mai ɗauke da tarin rundunar mayaƙa. Ai kawai ka ƙaddara cewa zuwan Zulaihat alheri ne a gare mu." Kura ji wannan batu daga bakin Luzaiba sai Barzum ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Bai san sa'ad da ya janyo ta a ƙirjin shi ba ya rungume ta. Yana mai cewa, "Ke ce abin alfaharina, ke ce farin cikin rayuwata." Wannan shine abin da ya faru da Sarki Barzum da uwar gidan shi Luzaiba. Al'amarin jaruma Zulaihat da dakarunta kuwa, tun da suka baro birnin Madinatun Dinar sai suka rinka tafiya babu ƙaƙƙautawa, suna ratsa sarƙaƙƙiyar duhoyi da dazuzzuka da birane. Har ya zamana sun shafe tsawon kwanaki 3 ba tare da sun haɗu da wani abu mai cutarwa ba. A wasu lokutan idan 'yan fashin daji da muggan namun daji suka hango, sai kaga sun bazama daji suna neman maɓuya. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa wannan saurayi wato Zamran da sauran dakarunsa kai kenan, kuma ya ba su mamaki. Abin da ba su sani ba shine iko da ƙudurin Ubangijin Musulunci yake ɗawainiya da su. A ya tsawon wannan tafiya jaruma Zulaihat ba ta yadda ta bayyana fuskar ta ga kowa ba, ko da yaushe tana rufe cikin rawani. Duk da kasancewarta ta lura a kowane lokaci Barde Zamran yana satar kallonta a fakaice. Kasancewar cikin dakarun babu wanda ta shaƙu da shi tamkar shi, domin wasu lokutan idan ba su yi arba da fuskokin juna ba, ba su samun kwanciyar hankali. Wannan shine abin da ya wakana da jaruma Zulaihat da tawagarta. Kamar yadda Sarki Barzum ya faɗa, haka al'amarin ya kasance.
A kwana na 5 ne kafin hudowar rana aka hango rundunar jaruma Zulaihat daga can nesa. Ko daga nan haka sai sarkin ƙofar ya umarci wani barde da ke can saman ganuwar birnin ya busa ƙahon yaƙi. Ko da busawar sai ƙofar birnin ta yi ƙara alamun zara sakata. Sai ga dakaru masu tarin yawa suna tururuwar fitowa, wasu akan dawakai, wasu raƙuma da turon giwa, wasu a ƙafa. Makaman yaƙin su kuwa ga su nan birjik. Lokacin da aka matso dab da juna, rundunonin biyu na fuskantar juna, sai aka fara kallon kallo a tsakanin ɓangarorin biyu. Daga can sai dakarun abokan gaba suka dare gida biyu, suka buɗe hanya mai faɗi da dawakai biyar za su iya jeruwa waje guda. Sannu a hankali tawagar sawaye da gurnani ya fara bayyana. Daga can sai ga Sarki Barzum da Gimbiya Luzaiba tare da sarkin yaƙi Bazaru. Dakaru kimanin 200 na take musu baya, ɗauke da waɗansu girɗa-girɗan zakunan sihiri. Shigar da su Sarki Barzum suka yi ta baƙaƙen sulke ce mai matuƙar kwarjini da ban tsoro, kuma suna zaune bisa ingarmun dawakai jajaye. Lokacin da ya rage saura taku 10 tsakaninsu da su Zulaihat, sai suka ja linzamin dawakansu suka tsaya cak, aka shiga yin kallon kallo.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.